Ko gwamnan jihar Zamfara, ina gaya ma, bai yi aiki ba, kuma bai aikin da Zannan Bungudu ka yi ga mazaɓa guda kawai. Demokuraɗiyya, ba mu taɓa samun ɗan siyasa wanda ya shiga cikin garin Bela da mazaɓar Rawaya Bela ya yi mana ayyukan da ya muna ba. Inda yake nan muke. Duk kujerar da Allah ya ga cewa ta ya zama alkhairi gare shi, to ita muka fata Allah ya tabbatar da ita. Amma dai ga yanzu ba mu taɓa jin wani magana daga bakin shi ba na cewa yana neman wata kujera ko sanata ko yana neman gwamna, illa dai mutane na yo tururuwa irin ganin yadda yake ayyukatan alkhairi, kuma ana mashi fatan alkhairi. Na zo domin isar da saƙon godiya zuwa ga mai gidana, zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓu Maru Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, bisa baiwa da ta kyauta da ya bani ta mota. So na zo wannan wuri a madadin ni kaina da iyayena da iyalina da 'yan uwana da sauran masu muna fatan alkhairi domin isar da wannan saƙon godiya zuwa gare shi da kuma al'ummar shi, musamman waɗanda a kusa gare shi, irin su Murtala Muhammad Soja, irin su Abdulkadir Gamji da dai sauransu waɗanda ba lokacin da zan zanna in ta lissaho su. Wannan shine abu na farko wanda ya kawo ni cikin wannan wuri. Sai abu na biyu kuma shine domin in faɗi abubuwan da yake yi wanda a zahirance kowa na gani, musamman mazaɓar da na hito ta Rawaya Bela. A hakikanin gaskiya, wannan bawan Allah ya sai muna girma a cikin wannan mazaɓa bisa ga ayyukan da yake yi na alkhairi da kuma yunkurin da yake yi na gina matasa da kuma taimakon al'umma marasa ƙarhi. So akwai abubuwa da yawa waɗanda dole mu yi alfahari da su. A matsayina na haifaffen garin Bela, ya yi abubuwa daban-daban waɗanda tun da an haka demokuraɗiyya ba mu taɓa samun ɗan siyasa wanda ya shiga cikin garin Bela da mazaɓar Rawaya Bela ya yi muna ayyukatan da ya muna ba. Akwai ayyukatan na asibitota da ya gina muna, wata an gyara, wata kuma an gina sabuwa. Akwai makarantun boko waɗanda an ka gina sabbi irin wuraren da akwai ƙauyukan da ba su da makaranta, kuma an gina makarantar nan ta zamani tana nan. Akwai ƙauyukan da ba su da asibitota, kuma asibitotan nan an gina su na zamani suna nan ana amfani da su. Akwai masallatan yanda aƙalla sun yi shekara 20 ko 30 ba su da gyara. Masallatai ne na Juma'a da na hansu salawatu, kuma Allah ya ƙaddari an gyara wasu, an kasa musu maƙudan kuɗaɗe, an kuma gina wasu. Sannan akwai ɓangaren ruwan sha, shi ma ya samar da murtsatsuka. Aƙalla mazaɓar Rawaya Bela kaɗai murtsatsi ya kai ƙwara 20 wanda ni sani ya yi cikin shekara guda. Sannan akwai welfare wadda yamma al'umma, an ba mata jari, sannan an ba mazaje da mata abubuwan da za su dogaro da kansu. Wasu an ba su motoci, wasu an ba su mashina, wasu an ba su injinuka, wasu an ba su teloli, wasu kuma marasa lahiya ne wanda ba su da ƙarfi, an ɗauki nauyinsu zuwa Kano, zuwa Gusau domin kula da lafiyarsu har lokacin da Allah ya ba su sauƙi. Wannan a taƙaice ɗaya daga cikin abubuwan
Wani zai ce waɗannan abubuwa kusan sun yi ma ɗan majalisa yawa, musamman a zamanin yanzu duka shekara ɗaya da ƙila wata ɗaya ko kuma shekara ɗaya da wani abu kaɗan. Waɗannan ayyuka shin ya yi su ne a ta ta farko ko kuma tun teniya ta farko zuwa wannan ya yi su?
To, da waɗanga abubuwan da nake lissafa ma, akwai abubuwan da ma ban ma faɗe su ba don ban iya faɗin su saboda sun yi yawa. Ko shi bai san iya abubuwan da ya yi na mazaɓar Rawaya Bela ba. Akwai simintota da an kaba wasu masallatai, aƙalla masallacin da an da siminti ton ton, wani buhu 50, wani buhu 40, aƙalla sun kai masallaci 50 mazaɓar Rawaya Bela kawai. Banda kwanuka wanganan wanda za ka isko wani masallaci an ba shi bandur 10, wani masallaci an ba shi bandur 5, wata asibiti an ba su bandur 3, haka da masallatan Juma'a da masallatan hayan su salawatu. Akwai waɗanda an ka ba katakaiya, akwai islamiyoyi da an ka gina.
So kuma waɗanga abubuwan wasu tun ma cikin kwana 100 ya gama su, wasu kuma an kammala su ne da bakin kwana 100 zuwa wannan shekarar guda da sun ka cika.
A ruwa ba su tsami banza. Duk lokacin da ɗan siyasa ya fito yana aiki ka sa riƙa, yawanci za ka ga cewa akwai wata manufa da aka gare shi gaba ta neman wata kujera da ta wuce wadda yake. Zannan Bungudu, menene fatansa a kowane ku da yaransa, me ya ka faɗi muku cewa yana son ya takara?
To, a hakikanin gaskiya na ji daɗi da kaman wagga tambayar. Kuma kullum abin da Zannan Bungudu ka sanar da mu cewa shi bai da wani guri ko na neman wata kujera gaba a bayyane, ko ba haka ba, amma yana da uwayen gida waɗanda duk inda sun ka aza shi tunan shiki. Mu ma bisa ga wannan matsayin muke. Ya ce ko kansila an ka ce mai ya je ya yi takara, to zai ce ya neme shi. Haka ma in an ce mai Zannan Bungudu ba za ka yi takara ba, haka ma ya yi biyayya ga Abdulaziz da mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kuma mu ma bisa ga wannan matsayin muke, duk inda yake nan muke. Duk kujerar da Allah ya ga cewa ta ya zama alkhairi gare shi, to ita muka fata Allah ya tabbatar da ita. Amma dai ga yanzu ba mu taɓa jin wani magana daga bakin shi ba na cewa yana neman wata kujera ko sanata ko yana neman gwamna, illa dai mutane na yo tururuwa irin ganin yadda yake ayyukatan alkhairi, kuma ana mashi fatan alkhairi, a kamanta shi cewa da ana fatan ya riƙe gwamnan jihar Zamfara.
Da ƙarshe, menene addu'ar ka da fatan ka ga shi wannan ɗan majalisa?
So addu'a ta kullun ina mashi addu'a, Ubangiji Allah ya ba shi ikon ci gaba da ɗorewa da waɗannan ayyukata na alkhairi na raya ƙasa da na taimakon bayan Allah da shi kai. Wannan kullun shi abun da ya kamata mai mai, kuma duk wani masoyi ne bai da wani abun da zai mai in ba ga addu'a ba. Sannan fata ta alkhairi da muke mashi, duk abun da ya zama alkhairi gare shi, Ubangiji Allah shi tabbata mashi da shi. Saboda wasu lokuta za ka ga kujerar da yake kai yanzu, ai akwai waɗanda suna da ita, akwai waɗanda kuma kujerar su ta tashi, amma ko gwamnan jihar Zamfara, ina gaya ma, bai yi aiki ba, kuma bai aikin da Zannan Bungudu ka yi ga mazaɓa guda kawai. So kaga ba kujera ba ce, zuciya ce. Saboda haka muna fatan duk abin da ya zama alkhairi gare shi, Ubangiji Allah shi tabbatar mashi da shi, Allah shi tsaya mai, Allah shi shige mashi gaba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.